Zancen Ubangiji zance, ban ji farkon zancen ba, ban ji ƙarshen zancen ba, kuma ba ta kunne na nake jin magana ba, ta dukkan kafar gashin jikina zancen gudanawa yake. Subhanallah. Allah ya ce to nan ne guri na farko inda na sa wa ɗan adam alama ya san akwai Allah. Ana matsawa tasha ta biyu shine Baitul Laham, inda aka haifa Annabi Isa. Nana Maryamu ta kai mukamin da ba ma ta karɓa abinci a gurin kowa sai daga fada Allah. Tana buƙatar abu kawai Allah zai saukan mata da shi. Idan an tambaye ta ma anna laki haza, ita ce huwa min indillah, daga Allah ne. Ta kai wannan mukamin. Dan adam baya shiga gurin ta ma, ba ta mu'amala da kowa, amma saboda Allah zai sa alama kawai, fatamassala laha basharan fa arsalna ilaiha ruhana, in ji Allah. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ba sai ga mutum ba kurin a kanta. Ta buɗe ido ta ga mutum kurin a tsaye. Bawan Allah, baka san ni ba na mu'amala da kowa ba, a yanzu ba ni ba wani dan adam, ya zaka shigo? Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah kawai. Yanzu abin da za a yi, in dai mai tsoron Allah ne kai, to ka fita. Yace wallahi ban fita ba. In fita, inna ma ana rasulu rabbiki, ai ni Allah ne ya aiko ni, li ahaba laki gulaman zakiya, yace in kawo ɗa tsarka in baki. Ah, to wannan wani irin zance ne? Ka kawo min ɗa, ɗan haja ne haka a kwali za ka kawo min ko wani abu? Sai anna yakunu li gulam walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Ha kawai in ce wai ka ban ɗa, ni ban yi aure ba, ni ba mai zaman kaina ba. Ta ya za a ban ɗa ban yi aure ba? Ta ya za a ban ɗa ni ba zaman kaina nake ba? Ka ji abin da ya ce, kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Allah ya ce a gaya miki, baki auren ba, baki zaman kan naki ba, ya fi masa sauƙi ma a hakan ya baki ɗan. To alama ta biyu kenan. Eh, ka san da iya ilimin ɗan adam kaga mutum yana yawo, to an yi aure. In ba aure aka yi ba, an yi lalata. In dai kaga ɗan adam yana yawo, to ta hanyar namiji da mace ne aka haɗu. To yanzu gashi Allah ya ce a'a, yanzu wannan ka'ida ai ba dole ba ce, tunda shine fa'alul lima yuridu. Sai ce zaki haihu baki aure ba, zaki haihu baki zaman kan naki ba. To nan shine wa tajalla fi sa'ira. To tasha ta uku shine yace wa zahara min jibali farana. Amma idan aka zo dutsen farana, to nan gurin za a fito da hasken zati, fito fili. Farana kwakwarin maka kenan. Kaga nan kamar Allah ya ce da inda aka yi zancen da Annabi Musa, da inda aka haifi Annabi Isa, da inda za a haifi Annabi Muhammadu, to nan ne gurare guda uku su ne hujjoji waɗanda Allah ya kafa wa ɗan adam cewa akwai wanda akwai Allah da yi shi. Ta Ƙur'ani sai Allah ya ce wa tinu wa zaitun, na rantse da tinu, na rantse da zaitun, inda aka haifa Annabi Isa kenan. Sai ce wa ɗuru sinina, na rantse da kuma ɗuru sinina, ba shine gurin da aka yi magana da Annabi Musa ba? Sai kuma ice mai kuma ce wa hazal baladil amin, na kuma rantse da shugaba, na rantse da shugaba Muhammadu. Kaji to da ɗuru sinina da tinu da zaitun, kamar an Allah ya ce to sunan an gama maganar su, Yanzu sai wa hazal baladul amin, albaladul aminu, inda anan sayyidul wujudu zai fito. Sai ce to shi zan yi magana a kansa yanzu. Nan ne mashhadin da in ɗan adam ya ga an zo nan gurin, to ba za a ƙara kafa mar hujja ba. Hujjar Allah ta ƙarshe ta bayyana. Shikenan sai muka ji kuma yana cewa la uqsimu bi hadzal balad, na rantse da wannan gari, amma wa anta hillun bi hadzal balad. Sai fa amma fa in kana nan ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad. Kamar mutane ba sa, wallahi mutane ba sa jin magana malam. Taurin kai ne da ɗan adam. Yanzu duk wannan abin da Allah ya yi akan janabin manzo Allah, mutane suke wasa. Eh, mutum ya banda ya tafi wani guri, wai a can yake neman zai samo gwal ɗin, wallahi baka samu komai ba. Nan ɗin dai za ka dawo, a nan magana take. Ya ce wa anta hillun bi hazal balad. Sai fa kana nan tukunna ya Rasulallah. Allah ne kuma yake gaya masa.